بسم الله الرحمن الرحيم. والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها. بسم الله الرحمن الرحيم. والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Ya haka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da tafsirin suratul Annazi'at wanda Dr. Abdulrahman Sani Yakubu yake yi. Insha Allah za mu ci gaba daga inda ya tsaya. Ya yi tafiya, da fatan Allah ya dawo da shi lafiya ya kuma ba shi nasarar abin da ya je yi. Wannan ayar, duk da cewa wato akwai gaba da take, wato kama ce paragraph ɗinta yana baya kaɗan, cewa Allah yana cewa a antum ashaddu khalqan am sama'u, ku ne kuka fi tsananin halitta, wato halitta ku tafi ƙarfi ne ko kuwa halittar sama tafi ƙarfi, wadda ita wannan samar banaha mun gina ta, wato Allah ya gina ta, ta ɗaukaka, kowa na kallanta. Inda yake cewa rafa'a samkaha, Allah ya ɗaukaki wato rufinta. As-samk shine rufi, wato ya ɗaukaka rufinta, kuma fasawaha sai daidaita rufin nata, ya zanto cewa ko wato angle na ɓangaren hagu daidai yake da angle na ɓangaren dama, haka angle na gaba daidai yake da angle na baya. Wato ba za ka ce misali ko idan an auna za ka ga mitocin da suke gabas sun zarta mitocin da suke yamma gurin faɗi ko gurin tsawo ba. Mana Allah ya daidaita ta, kuma sai ya yi ta saboda muna wannan sama da muke gani, duk inda kake a duniya za ka ganta. Kenan saman ta lulluɓe ƙasa, ta zagaye ƙasan ne in a spherical form. To sai ce wa aghtasha lailaha, sai ringa rufe wato ita wannan duniyar da saman, sai ya rufe ta da wani irin dare. Idan aka ce ghatasha, dare ne wanda yake mai duhu, wanda yake lullubewa ka ga baka ganin komai ma. Sa'an nan kuma a saman dai daga baya kuma akhraja, sai ya fitar da duhaha, haskenta. Wato wani lokaci ta yi duhu, wani lokaci kuma ta yi haske, kamar yadda suratul Araf take maganar cewa dare yana bibiyar rana da gaugawa, shi ita ma rana tana bibiyar dare da gaugawa, ya tulubuhu hafifan. To sannan sai Allah ya ce wal arda, wato an yi maganar abin da baka sani ba tukuna, Mafi yawan lokaci idan ana so a yi wa mutum tahaddi, wato abin nan a taka masa birki, sai an fara nuna masa abin da bai sani ba. Domin wanda yake yi rigima da bautar Allah subhanahu wata'ala, ko yake jayayya akan tashin alkiyama, ko yake jayayya akan girman Allah ko ikon Allah ko tasarrufin da Allah subhanahu wata'ala yake yi akan bayinsa, to sai Allah ya fara yi masa magana akan abin da bai sani ba. Idan kana ji da ƙarfi ko kana ji da abin nan da tunani ko da ilimi, sai Allah ya ce ga sama nan, shin halittar sama ta fi halittar ka kai? Ai halittar ka ta fi halittar sama ƙarfi ne? Wadda ga ta nan an gina ta. Duk wanda ka samu a duniya ko duk labarin da za ka samu a duniya na mutanen farko da mutanen ƙarshe, kowa zai ce da kai ya ga sama, kuma bai ga alama sama ta fara lalacewa ko ta tsage ba ko ta yi datti ko ta yi wani abu, wanda ba zai gaya maka wannan ba. Saman dai tana nan haka take, kowa haka ya same ta kuma haka zai batta. Sannan sai kuma ya gangaro akan yanayin zuwan duhu da yanayin tafiyarsa, da yanayin shigowar haske da yanayin tafiyarsa, wanda duk baka da iko a kansu ko baka da yadda za ka yi, kuma da su kake amfani ka rayu. To sai kuma ya dawo kan abin da aka sani din, sai ce wal arda, ita kuma ƙasa, ita ƙasa wannan ba'da zalika, bayan haka, wato bayan an yi maganar sama, an gaya maka abin da yake a cikin sama da kuma halittar sama da ikon da Allah yake da shi da ƙarfinsa da buwayarsa da dabararsa da kuma hikimarsa, sai ce ita ma ƙasa dahaha. Ibn Abbas yana cewa idan aka ce dahaha, ma'ana wato daha ko dahayaha, wato shimfiɗa ce aka yi ta, amma shimfiɗar da take fitar da wasu abubuwa, ma'ana ba ƙasar ce kawai ba, wato an shimfiɗa ta amma shimfiɗar da za ta ba da wani abu. Shi yasa ita ayar sai ta zamto cewa ita ce ƙugiyar abin da za su biyo baya yanzu, ita ce tushen bayanin da zai biyo gaba, cewa Allah ya shimfiɗa ƙasa wa 'yan adam, suna takawa, suna gina gida a kai, suna yin noma, suna rayuwarsu a kai, ita suka sani, wannan ƙasar ita suka sani. To sai ce da haha, an mata shimfiɗar da za ta fitar da wani abu. Me za ta fitar? Sai ce akhraja minha, an fitar daga cikin wannan ƙasar ma'aha, ruwan da yake cikinta. Kaga muna da idan ruwan sama ya sauka yana zama a wasu gurare, a kwari, ko ya zama kogi, teku, ko ya zama kogi, ko ya zama rafi, ko ya zama dam, ko ya zama gulbi, ko ya zama ko menene ma dai, ruwa wanda za a yi amfani da shi. Kuma abin da yake ajiye wannan ruwan da ya ƙasa ce. To kuma daga wannan ruwan ake samun, wato yake tacewa, yake yana da idanu a ƙasa, wanda idan aka yi haƙa a wani wuri, saboda yanda yake fitowa, yanda yake, inda yake yana wato yana tatuwa daga a cikin ƙasa, yana komawa sai ya idanu a can cikin ƙasa. Idan kai haƙa sai ka samu ruwa garai wanda zaka iya sha, wanda ba shi da wani datti. Kamar da akan yi haƙa na bohol, ko a haƙar rijiya ko ta burtsatse, ko kuma rijiya wannan wadda muka za guga mu jawo. Za ga a saman nan babu ruwan, amma idan kai rami kuma za ka samu ruwan. To Allah ne yake fitar da wannan ruwan saboda 'yan adam su amfana da shi. Akhraja minha ma'aha, daga cikin ta aka fitar da ruwanta. Kuma wa mar'aha, da abin da ake amfani da shi gurin kiwo. Za ga idan ruwa ya sauka a ƙasa ana samun tsiro. Wannan tsiron abin da ya fitar da daga cikin matsalar da hahaɗin kenan, cewa an yi wata shimfiɗa wadda take fitar da wani abu. Ga na farko cewa ta fitar da ruwa. Dama Allah yana cewa waja'alna min al-ma'i min kulli shay'in hayyin, cewa Allah ya ce mun sanya daga cikin ruwa rayuwa ga kowanne abu. Ma'ana in dai abu mai rai ne yana motsi, to yana buƙatar ruwa. In dai abu mai rai ne ko menene shi, to yana buƙatar ruwa. So ruwa shi ne dalilin rayuwa a bayan ƙasa. Saboda haka sai fara magana akan ruwa tukunna, sannan sai kuma zai yi magana kuma akan abin da ruwan yake haifarwa. Sai yi magana a kan cewa ya fitar da tsiro. Wannan tsiron akwai manya-manyan tsiro wanda kowa ke gani na itatuwa manya-manya, wanda ake amfani da su gurin samun arziki, kamar timba da ake da su, kamar ko kuma a ce an sassaƙi wani abu Ko magani ko makamancin wannan, ko kuma ta fitar da wani 'ya'yan itatuwa wanda za a iya amfani da shi kamar mangwaro, wanda kowa ya sani itatuwa ne manya-manya, ko kuma ta tsirar da wasu itatuwa ƙanana waɗanda su ma suna da 'ya'ya da ake tsinta, kamar irin su gwava haka, ko irin su ɗin ba ɗinya ba, ya sunanta wannan, magarya, ƙananan ƙananan nan haka, ƙananan itatuwa ne, ko aduwa ko makamancin wannan. Sannan akwai kuma shrubs wanda suke su kuma ciyayi ne waɗanda wasu su yi amfani wa ɗan adam, wasu su yi amfani wa dabbobi. Akwai irin su hura, irin su komayya, irin su ga sunan dai ƙananan itatuwa, tsirrai wanda ciyayi ne wanda ake amfani gurin abin nan abincin dabbobi, ko kuma abin da muke ci mu, misali kamar tumatiri, ɗan ƙaramin abu ne, itacensa ƙarama ce, irin su kankana, irin su tattasai da sauransu wanda ake amfani da miya, duka ƙanana ne wanda suke tasowa, ko rogo ma ko doya ma, duka abin ɗinta bai da yawa, wato tashi yake haka kamar lambu-lambu haka. To dukkanin waɗannan da ma ƙanana wanda suke kamar gaba ɗayansu a ƙasa suke, kamar irin su wanda ake ci, irin su wannan lettuce da sauransu. To dukkanin waɗannan shi ne ce mar'aha ne, ko dai ka ɗauka akan cewa abinda dabbobi za su ci, idan dabbobi suka ci kuma za ku amfana daga wannan dabbobin tunda su ake yankawa ya zanto abinci, ko kuma ka haɗa hadda mutane, su ma suna iya tsinkar wani abu ko su ciri wani abu su ci, duka abu ɗaya ne. Amma abin da aya take nuni a kai shine bayan an ba ku ruwa, to kuma an fitar muku da tsiro wanda kuke amfanuwa da ku da dabbobinku. To sai Allah ya ce wal jibala, bayan an shimfiɗa ƙasar da wancan da haɗin, bayan an yi wannan shimfiɗar kuma a cikin ƙasar akwai jibala, duwatsu waɗanda arsaha Allah ya ji, wato Allah ya sanya su, mana ya kafa su a cikin ƙasa. Bayan an halicci ƙasa, da aka halicci ƙasa, sai kuma Allah ya jefa duwatsu, wato manya-manyan duwatsu waɗanda suke za su riƙe ƙasar saboda kada ta tana motsawa. Akwai ƙasashen da za ga cewa gurin da ba su da duwatsu a cikin ƙasa ana samun abin da ake ce ma wato zaizayewar ƙasa ko kuma zamewar ƙasa, wanda suke kiranta landslide. Za ga lokaci kawai sai ƙasa sai ta fara motsawa, in ta fara motsawa za ga ta fara gudu, to sai ta tafi da duk wani gini, ta tafi da duk wani mutum da ta samu, kaga tana gudu, kuma gudun ta kamar gudun da ruwa yake gudu haka za ga tana tafiya, tana zubar da wani. Ana an fi samu a ƙasashen gabashin duniya, suna da wannan landslide din. Za a ƙasa ce take kawai sai ta zama tana narkewa, tana gudu haka a bayan ƙasa da babu wannan duwatsun a wannan yankin. Ko kuma yawan girgizar ƙasa, idan aka girgizar ƙasa to guraren da babu dutse, wato Allah bai kafa wannan duwatsun da yawa ba, ƙasar ta fi girgiza. Amma dutse wanda Allah ya kafa a cikin ƙasa shine yake riƙe wannan ƙasar. Rawasiya shamikhat, duwatsu ne masu wasu saiwa, masu jijiya. Geologists sun tabbatar da cewa duwatsun da suke kafaffu manya-manya a cikin ƙasa suna da wato saiwa, suna da abin da yake riƙe, suna da jijiya wata ta shiga ta yi ƙasa, ta riƙe ƙasa sosai. Shi dutsen ya fito ko kuma ya yi kusa da fitowa a sama, saboda haka duk abin da ya to can akwai wannan dutsen, nan ma akwai wannan dutsen, duk abin da ya motsa ƙasar ba za su sosai ba saboda wannan dutsen Allah ya kafa su. Wannan duk Allah yi ne saboda ɗan adam ya samu damar wato ji daɗin rayuwa a bayan ƙasar, wanda kowane ni'imar kaɗai za ka ga ba za mu iya biyan Allah subhanahu wataala ita ba dan mun yi ibada ko ita kaɗai. Wanda idan da za ka kwatanta ko ka so yanzu idan ka ɗauki wayarka ka yi googling landslide ka gani, landslide, landslide, landslide ka gani, ka ga za ga a YouTube za ga yadda ƙasa take zaizayewa ko take kwaranyewa, ta zama kawai ka ƙasa tana narkewa, tana gangarwa, tana fita a guje, tana bubbuta, tana duk da ƙasa aka ce ƙasa ta biyo kamar ginin nan ya to a guje, ai rufe kowa zai yi, wanda zai mutu ya mutu, wanda kuma zai yi rai kaga Allah Ubangiji ya tabbaya abin nan ya bashi, ya tsayar da shi ya zama yayi rai. To waɗannan duwatsun Allah ya kafa su a cikin ƙasa, an kafa su gurare da yawa. Ruwan da yake a saman duniya, wato akan ƙasa kai, akan ƙasa kamar teku, ba dan wannan duwatsun ba da ruwan zai rusa ƙasar ne saboda ya nauyinsa, sai ya zama yana zaizaye ƙasa, wato ya turo ƙasar sai ya zanto ya haɗe ta, sai ya narkar da ita, ya zanto ruwa ya baje ko ina. To amma Allah ne ya tsaye da shi saboda wannan abubuwan da ya kakkafa na duwatsu a cikin ƙasa. Wannan kuma rahama ce ta Allah subhanahu wataala da yake yi wa bayinsa, kuma yana yi ne wato a bisa yadda ya ga dama.
Ma'ana wal jibala arsaha, da duwatsu wanda suke thabitatun, wato wanda suke tabbatattu, wanda sun kafu a cikin ƙasa. Allah ya ce duk an yi muku waɗannan tun daga can da aka yi maganar a antum ashaddu khalqan am sama'a banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Duk waɗannan sai Allah ya ce mata'an lakum, duka dan ku ji daɗi ne, wato duka dan mutane su ji daɗin rayuwa a bayan ƙasa, su more, su iya rayuwa, sa'an nan kuma su gane girman Allah subhanahu wata'ala, ta yanda idan saƙo na bauta ya zo mutane za su yi gaggawar karɓa, domin suna da alamu da yake nuna musu ƙarfi da girma da ikon Allah subhanahu wata'ala. Sai ya zanto ɗan adam idan ya zama wato butulu, cewa duk wani ni'imomin da aka yi maka wanda ba za ka iya biyan su ba. Idan da a ce duk zaman da muke a ƙasa, kamar da muke biyan gidan haya, haka za mu biya ƙasa duk inda za mu taka ko duk inda za mu tsaya, za mu biya kuɗin fakin ɗin kanmu da kanmu. Ana biyan kuɗin fakin a wasu ƙasashe, misali inda kai fakin mota a ce za ka biya. To nan ga sai a ce, misali a ce da inda kai fakin ɗin mota ko kai fakin ɗin jaki ko kai fakin ɗin doki ko kai fakin ɗin kanka da kanka tsaya sai ka biya. Kaga rayuwa za ta yi wahala kenan. To idan da a ce Allah kuma ya ce, wato zai ce duk abin da ka taka na abin da ka taka a ƙasa, ko inda ka tsaya, ko inda ka ji daɗi, ko inda ka kwanta ka huta, ko inda ka samu tsaro, duk sai ka biya shi, ko sai ya tambaye ka akan su. Kaga da ƙyar za mu kai labari. Akwai ni'imomi da yawa wanda Allah ba zai tambaye mu su ba, ya bar mana ne saboda rahamarsa, rahamaniyarsa ce ya bar mana mu wato mu abin nan mu amfana da su. Amma a lokaci guda mu gane girman Allah da kuma wato kaɗaita shi gurin bauta da girmama shi da karɓar saƙo daga gurinsa da kuma yin ibada saboda shi da ikhlasi. Sai ce gaba ɗaya an yi wannan mata'an lakum, saboda jin daɗinku ne, wali an'amikum, da kuma jin daɗin dabbobinku. Su ba an yi musu domin su iya cin abinci su kuma rayu a bayan ƙasar, cewa dabba za ta iya doguwar tafiya tana cin ciyawa, ta kuma dawo ta samu ruwa a wani wuri ta sha, ta dawo gida ta kwanta. Kai ka fita ka samu, dabba ma ta fita ta samu. Akwai ma wanda ba naku ba ne ma, wanda Allah ne kaɗai ya san iyakansu. Kamar yadda Annabi sallama yake cewa da za ku yi tawakkali irin tawakkalin da tsuntsu yake yi, to da sai Allah ya muku arziki, arzikin da ba ku tsammani. Tawakkalin shine wato mutum ya sa a ransa cewa Allah shine mai bayarwa, shine ko mai hanawa. Amma za ka fita nema, ƙwarai za ka fita nema, ka tafi da yaƙinin cewa ba za ka dawo sifir ba. In kuma ma ka dawo sifir ɗin, to haka Allah ya kaddara, ka gode ma Allah, kila wani abu ne ya sa da ka samu ma da wani abu ya faru. Sai kuma kai fatan gobe in ka fita ka samu, ya zato babu damuwa tare da kai, amma ka fita neman. Sai manzo Allah ya buga misali, ya ce da sai Allah ya muku arziki kama yarzuqu tayr, kamar da ke wa arziki, kamar da ke wa wato tsuntsu arziki. Sai ce tagadu khimasan, tsuntsaye suna fita wato khimasul butun, cikin su babu komai, ba komai a cikin su na abinci, za su fita nema da safe. Amma yayin da yamma ta yi ko kuma lokacin da za su dawo gida, sai ce wata ruhu bitanan, za su dawo cike fal da kundinsu da abin da suka tsinto. Kuma shi tsuntsu ma za ka ga ai tsintar ƙwaya yake da ɗaiɗai da ɗaiɗai yake ɗauka, baya dumbuza kamar yadda muke dumbuza misali, da ɗaiɗai da ɗaiɗai, amma kuma a haka zai dawo gida da ƙundu cike. Idan uwa ce ko uba ne, sai da wasu tsuntsayen da uwar da uban suna yin ƙoto, za ga za su tsinto a bakin su, ba za su ci ba tukunna first, sai sun dawo nest ɗinsu, za su ba 'ya'yan nasu tukuna su ci, su ƙara komawa su ɗebo su ba su. Idan ruwa ne, su guntso a bakin su, su zo su zazzaga musu a bakin su sha. In sun ga sun ci nasu abincin, sannan su goze su ci nasu. Kamar yadda uwa take yi, wanda mutum zai gane wannan, kowace uwa haka take yi, ko uwa ce ta mutum, ko uwa ta dabba, ko ta tsuntsu, ko ta biyima, tana fifita ɗanta ƙarami a kanta. Kamar yadda kake gani cewa uwa, ba sani ba iyaye yanzu sai a hankali, na da dai, na da iyayen da za ka ga cewa in uwa tana jin yunwa, ɗanta yana jin yunwa, wallahi sai ta fara bashi abinci tukuna sannan take ci. A akram kallah, ba hankali, ba hankali, zan baka labari sosai akan banda na yanzu. Na yanzu sai an bincika, sai dai fatan Allah sa su gyara. Na yanzu ai sun iya san ɗa, amma ba su iya kula da shi ba.
Akwai san ɗan of course, amma ba su iya kula da shi ba. Sai dai Allah ya shirya mana su suke su koma su kula da shi, su kula da yaran, dan Allah ya wato ya yarda da su. Akwai uwar da yanzu take sai ta dafa abinci mai daɗi wanda yara suke so, sai ta ɓoye, sai ta aika su makaranta, sai ta zo kuma ga ta baje ita kaɗai tana cin kayanta, ta cinye tas kuma. Ko kuma in an dafa wani abu mai daɗi, yara sun zo suna kallanta, sai a ɗauko a cokali a ce kawo bakinka, sai a sa masa, kai ma kawo bakinka, a sa masa. Ita kuma sai ta ɗauke sana tana ta abu na ko tana zare ido ta ƙi ma, haka za su koma gefe guda suna kallanta bayan Allah, ƙananan yara. Haka wani yanzu take, amma ta da ba sa haka, bayarwa suke gaba ɗaya, ko da za su rasa, ko za su rasa, haka suke yi da. To yanzu ma Allah sa su gyara. To haka kowace uwa take yi. To amma yayin da mutum ya zanto ya dogara ga Allah subhanahu wata'ala cewa shine mai bayarwa, wannan tauhidin yana da muhimmancin gaske, yana da muhimmancin gaske. Ba dabara ce take sa mutum ya zanto ya samu abin da yake so ba, a'a, yassarewa ce ta Allah subhanahu wata'ala da kuma kaddarawarsa. Idan Allah bai yassare ba, wallahi ba za ka samu ba. Ko da ka je ka samu din, ba za ka amfane shi ba, domin Allah bai kaddara maka za ka amfani wannan abu ba. So wato tauhidi na yarda da cewa mai arzutawa, mai talautawa Allah ne. Wannan.